بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 5 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 28 ga watan April, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Firiya da Tafsir, juzi'i na biyu na Maulan Musayibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin shafi, zai ja mana baki shehin mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة، ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa misluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu, tabaraka wa ta'ala, wato yana sanar da mu kuma yana sanar da Yahudawa da waɗansu kuma daga cikin maguzawa. Allah yana sanar da Yahudawa da waɗansu kuma daga cikin wato maguzawa da dukkan masu jayayya da rububiyarsa, da waɗanda suke bauta waninsa daga cikin Banu Isra'ila, waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi, da kuma waɗanda suke bautar duwatsu da kuma itatuwa, wato su ne maguzawa ɗin, waɗanda suka mutu akan haka ba su tuba ba. Da a ce ranar alkiyama za su je a ce an ɗauki arzikin ƙasa baki ɗaya da arzikin abin da yake cikin ƙasa baki ɗaya, a ce yau an danka a hannunsu a lahira, a ce wannan dukiya ta duniya duka tasu ce, suna da iko da ita, to da za su ɗauke ta baki ɗaya ka cokan su ba Allah tabaraka ta'ala don a fanshe su daga barin shiga wuta, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Idan ba mu manta ba, jiya Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana hukuncin 'yan fashi, wato hukunci na masu yaƙar Allah tabaraka ta'ala da manzansa da kuma 'yan fashi masu tare hanya. Har muka faɗi cewa 'yan fashi sun kasu uku ne: akwai 'yan fashi da makamai, akwai 'yan fashi da makamai, akwai 'yan fashi da ilimai.
'Yan fashi sun kasu uku, kuma dukkansu suna tare hanya. Akwai masu tare hanyar kasuwanci, akwai masu tare wato hanyar ibada, akwai masu tare hanyar zuwa fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan dukkansu 'yan fashi ne. 'Yan fashi da makamai waɗannan mashaya ne, 'yan fashi da makamai waɗannan shugabanni ne, 'yan fashi da ilimai waɗannan malamai ne. Saboda haka dukkansu baki ɗayansu Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne a kansu. Amma wurin hukunci, 'yan fashi da makamai su ne ake wa hukunci irin wannan na zahiri, na fili, bayyananne. Amma hukunci wanda yake ɓoyayye, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yanke asalin tushen imani, to waɗancan shugabanni da malamai su ake yi wa wannan. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana: inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard, zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wato yaƙar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta yiwa, ba yadda za a yi bawa ya yaƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi da yaƙar Allah shine yaƙar manzan Allah. Idan ka yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yaƙi Allah. Idan ka yaƙi masoyan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yaƙi Allah. Idan ka yaƙi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu taimakon sunnarsa, ka yaƙi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin hadisul kursi, yana cewa: man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Man adali waliyan, wanda ya gaba da waliyina, ba wai yana kinsa ba ne don wani ba, dan masoyina ne yake kinsa, to faqad azantuhu, hakika na masa izini, bil harbi, ya shirya yaƙi, duk makaman da ya san zai iya tanada ya tanada, zai faɗa da ubangijin bayi. A wata riwaya Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: man ahana li waliyan, man ahana li waliyan faqad barazani bil muharaba. Man ahana li waliyan, wanda ya wulaƙanta min waliyina, ya tozarta shi, ya ci mutuncinsa, to faqad barazani, hakika ya yi fito na fito da ni, bil muharaba, yana ga duniya zai faɗa da ni. Saboda haka yaƙar Allah Tabaraka wa ta'ala da yaƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙar waliyai bayin Allah masoya Allah, wato ma'anan su ɗaya ne. Ka yaƙi na Allah, ka yaƙi manzo Allah, da ka yaƙi Allah, dukkan ma'anansu guda ne baki da. Kuma duk wanda ya aikata wannan shine Allah ke gaya mana sakamakonsa. Jiya mun faɗi, an yi ƙattalu, ko dai a karkashe su, aw yusallabu, ko kuma a ɗaɗɗaure su sannan a karkashe su. Bayan ɗaɗɗaure su kowa ya zo ya gansu, sannan a karkashe su ko kuma a tsire su, aw tuqatta aydihim, ko kuma a yayyanke hannayensu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, min kilafin, a sassaba, a fara yanke hannun dama sannan a zo a yanke kafar hagu. In sun sake shikenan sai a yanke hannun hagu, a dawo a yanke kafar dama. Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa, wato a saka su a cikin freezing, shine kurkuku, saboda mutane su shiga cikin aminci daga sharrinsu. Wato abin da yasa zaka ji ana ta kawo au an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, saboda fashi da makami ya kasu daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa wannan au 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 din Allah yana magana ne akan kowanne, gashi wannan in yayi kaza ga yadda za a yi da shi, wannan in yayi kaza ga yadda za a yi da shi. Wannan aya wato ajiya wadda muka karanta ɗin nan, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Ta sauka ne akan waɗansu mutane, wato ana kiransu Ukulu ko kuma Ƙurainiyawa. Waɗannan Ƙurainiyawa Yahudawa ne suka zo Madina, ko kuma wata ƙabila ce daban, suka zo Madina da sunan sun musulunta. Da suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka ce sun musulunta kuma suna ɗauke da wata cuta ta annoba, dukka ta bayyana a jikinsu. Da suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina wani a kai su garken Da ake kiwon raƙuman zakka, inda ake tara raƙuma na sadaka da bayan Allah suke bayarwa, a kai su wurin, a kafa musu tantuna, wato su riƙa shan bawalin raƙuma ɗin, shine maganin wannan cutar annoba. Sannan in sun ji yunwa su dinga shan nonon waɗannan raƙuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi musu wannan. Aka je aka kai su garken raƙuman zakka, suka riƙa shan bawalin raƙuman, kuma suna shan wato nonon waɗannan raƙuma har suka samu lafiya. Suka samu lafiya, suka yi ƙarfi, suka warware. Sakamakon da za su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sai suka karkashe masu kiwon raƙuma, suka tattara raƙuman zakkan baki ɗaya suka tafi da su. Da suka tafi da su, sai labari ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa ƙurainiya wannan fa waɗanda suka kama kukar annoba da cuta da ta same su, suka ce maka sun musulunta, to yanzu kam sun warke, sun samu lafiya, kuma sun kore raƙuman zakka, sun tafi da su, sun kashe masu kiwon. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi su a baya. Aka bi su da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala, kuma aka tadda su. Da aka tadda su, aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayyanke hannayensu, a yayyanke kafafuwansu, a kwakula idanuwansu. To shikenan aka yi musu wannan hukunci, wato shine sakamakonsu. Saboda haka wannan shine sakamakon irin hukuncin da ake yi wa 'yan fashi da makami. To amma a wurin Imam Malik, Allah ya ƙara mar yadda, wato ɗan fashi shine wanda ya ɗauki makami, wanda ya ɗauki makami ya nuna wa mutane, ko a cikin gari ko a wajen gari ko a cikin gida. Duk wanda ya zo zai ɗauki kaya da sunan ɓarawo, amma aka same shi da adda ko takobi ko wuƙa ko bindiga, Imam Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ce wannan mutumin sunansa ɗan fashi, ko a gida aka same shi ko a waje. Saboda ana ɗauka ɓarawon da ya shigo gida wannan ba ɗan fashi ba ne, ɓarawo ne. Imam Malik ya ce in dai an kama shi da makami, ɗan fashi ne. Amma Abu Hanifa, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce a ɗan fashi baya zama ɗan fashi sai in an same shi a waje yana tara hanya, amma wanda ya shigo gida wannan ɓarawo sunansa. Shine Imam Malik ya ce a'a, ko ya shigo gida ko a waje aka tare shi, abin da dai ake so a gani shine makami. In aka samu makami, to wannan dan fashi ne. In ko ya shigo gida ba da makami ba, wannan barawo ne, yanke hannunsa kawai za a yi. Amma in dan fashi ne, kashe shi za a yi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mu: illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce mana illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, suka tuba daga barin wannan fashi da makami ba tare da wato an harbe su ba, ko an kama su, ko kuma sun tsufa, ko wani abu ya faru. A'a, Allah kawai suka tuna, tsoron Allah ya tabbata a zuciyarsu, suka ce sun tuba. Min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku samu iko da damar kama su hannu da hannu, ba tare da kun kama su ba, ba tare da wani abu ya faru ba, a haka kawai saboda tsoron Allah suka ce sun tuba. To fa'alamu, ku sani, annallah, cewa Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne, lahum alama fa'alu, Allah tabaraka daga abin da suka aikata na fashi da makami. Kuma duk abin da suka yi, Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu. Hukuncin da za a yi musu na kisa a matsayinsu na 'yan fashi da makami, wannan shikenan ya saraya, Allah ya yafe. Amma malamai sun yi saɓani, wai shin ɗan fashi da makami idan ya tuba za a kama shi da haƙoƙin mutane na jini da ya karkashe ko kuwa? Imamu Shafi'i ya ce a wannan ai ya riga ya wuce saboda tuba, wato haddin da za a yi masa na fashi da makami wannan ya riga ya saraya ya wuce, ba za a kama shi da haƙƙin 'yan adam ba. Imam Malik ya ce a dukkan abubuwan nan shi Abu Hanifa, Allah ya Imam Shafi'i abin da ya ce, wato hukuncin kisa ya faɗi a kansa, amma dukiyar mutane da ya ɗiba in an samu an tabbatar da su ya ba su kayansu. Amma maganar a kashe shi, tunda ba kama shi aka yi ba, tuba yi, Ba za a kashe shi ba. Amma haƙƙin jama'a, misali ya saci motar wani, ya saci kuɗin wani, sai aka zo aka ga ai wannan motar wane ce, sai wane ne, to ya ɗauki motar sai bashi kuɗin nan. Kuma da aka tabbatar, aka yi bincike, aka tabbatar na wane ne, su ma ya ɗebe su ya basu. To shi kuma Imam Malik, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya ce ai wato duka wannan baki ɗaya ma an riga an yafe masa saboda tuba, sai dai idan an samu dukiyar wani wanda an tabbatar dukiyarsa ce, ko kuma kayan wani wanda shi ma an yi bincike an tabbatar wannan kayan na wani ne, to ya ɗauki wannan kayan ya ba mai kaya kayansa. Ko kuwa waliyin jini ya zo ya ce ai dama mu muna neman ka, ai mun ji an ce ka tuba, mun ji, Allah ya gafarta maka tuban da kai, amma jinin dan uwanmu da ka kashe mu ba mu yadda ba, muna neman haƙƙinmu. Kuma aka yi bincike aka tabbatar shi ya kashe shi, to wannan za a kai shi wurin hukuma, hukuma ta yi masa wannan hukunci. Amma jina ne da ya zubar, da kisan kai da ya yi, da dukiyoyi da ya ɗiba, alƙali ba zai neme shi akan waɗannan abubuwa bai dawo da su, matuƙar waɗanda aka yi wa wannan abubuwa sun yafe, ko kuma ma ba su ma san shi yayi ba, ya riga ya tuba, al'amari ya riga ya wuce, Allah tabaraka ta'ala ya yafe masa. Kuma wannan ba akan barawo ba ne kawai, mashaya giya da mazinata da masu zunubai duka idan suka tuna Allah, suka ji tsoronsa, suka tuba, Allah tabaraka ta'ala zai gafarta musu. Har a jiya ma mun kawo hikayar cewa bayan ka tuba daga sata ko zina ko shan giya ko wani aiki na alfasha, sai daga baya ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka ɗauki ibada gadan-gadan, bayan farali kuma ka ɗora nafulfuli kana ta yi, kai ne azumi, kai ne zikiri, kai ne salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, kai ne nafulfuli cikin dare, kai ne kuka in ka tuna zunubanka, to bayan Allah ya gafarta maka ma yana iya zaɓen ka ya saka ka a cikin sahun waliyai, ko ka zama naqibu daga nuqaba'u, ko najibu daga nujaba'u, ko badalu daga abdalu, ko kuma ka zama wani ɗaya daga cikin zirin waliyan Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Har ma kawo misali da Fadil bin Iyad da Ibrahim bin Adham da Zunun. Waɗannan duka sun yi wani abu a baya, amma suka zo suka tubar wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya karɓi tubansu, ya gafarta musu, ya mai da su waliyai. To bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, sai ya kwadaitar da mu kuma akan tsoron Allah da kuma neman wasila zuwa ga tsoron Allah din. Wato Allah ya gwada mana cewa tsoron Allah shine miftahu kullu matlabin lil abdi dunyawiyyin wa ukhrawiyyin, zahirin wa batiniyin. Tsoron Allah shine mabudin duk wani abin neman bawa, wannan abun a zahiri ne ko wannan abun a baɗini ne, wannan abun a duniya ne ko wannan abun a lahira ne. Duk abin da bawa yake nema mabudinsa shine taqwallahi, shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ciki da waje. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya kodan da kuka imani, ku ji tsoron, ya kodan da kuka imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku kama tsanin zuwa ga Allah din, sannan ku yaƙi zuciyoyinku, sannan ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah domin ku samu ku rabauta. Har a jiya muka faɗa cewa wannan aya ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, wato tana shiryar da mu ne, tana shiryar da dukkan mai sauraro ya sani cewa rabo na hakika yana cikin abubuwa ne guda huɗu: al-imanu wattaqwa wabtiga'ul wasila wal jihadu fi sabilillah. Al-imanu wattaqwa wabtiga'il wasila wal jihadu fi sabilillah. Wato duk mai neman rabo na gaskiya, in dai ba wasa yake ba, da gaske yake yi, to farko ya zama mumini mai imani, na biyu ya zama mai tsoron Allah, na uku ya nemi tsani zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, na huɗu ya yaƙi zuciyarsa a wurin bin Allah. Domin tsaneku tsani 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 da ake takawa, kwaranga da ake hawa ko lifta da ake takawa a hau zuwa fadan Allah Tabaraka wa ta'ala guda uku ne. Tsani tsani guda uku ne.
Tsani na farko shine mutaba'atul rasuli sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi, kai koyi da maganganunsa, kai koyi da ayyukansa, kai koyi da halayensa. Matukar kayi wannan, to ka samu wasila zuwa ga Allah. Menene dalili? Allah tabaraka ta'ala yana faɗi, ya Allah tabaraka ta'ala yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Ya Rasulullahi, ka gaya musu, in har kun ce kuna son Allah, to ku bi ni sai Allah iso ku. To duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zancensa da aikinsa da halinsa, zai sadu ya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wasila ta biyu ita ce wato mulazamatu zikir bil izni sahih, lazimtar yawan ambatan Allah da izini ingantacce. Menene dalili? Wanda ya kama istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah, ya samu wasila zuwa ga Allah. Me dalili? Allah tabaraka ta'ala shine yake faɗi: "Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha." Wasbir nafsaka, ka haƙurtar da zuciyarka, ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, ka haƙurtar da zuciyarka, ka riƙa zama da mutanen nan masu ambatan Allah safa da yamma. Yuriduna wajahu, ba wuta suke tsoro ba, ba aljanna suke nema ba, ba duniya suke nema ba, ba lahira suke nema ba, zatin Allah suke nema. To wannan wanda ya kama wannan shi ma ya samu wasila ta biyu. Wasila ta uku shine musahabatul arifu billahi, ka samu wani malami mai tsoron Allah, wanda yake tsoron Allah ciki da waje, wanda saboda tsoron Allah har tambarin walittaka ta bayyana a goshinsa. Duk wanda ya gan shi zai tuna Allah. An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su wane ne waliyai, ya ce humul ladzina idza ru'u zikrallah. Wali ba wanda zaka gan shi da katon carbi ba ne, ko kuma katuwar riga ko alkyabba, ko kuma ka gan shi wato ya shiga halwa, ko ka gan shi ya rame, ya kanjame, ya bushe, yana magana da ƙyar da ƙyar. A ba wannan ba ne wali. Wali shine wanda da ka gan shi zaka tuna Allah. Duk mutumin da kuka yi ido biyu ka ji Allah ya faɗo cikin zuciyarka, ko an gaya ma ko ba a gaya ma ba, ko ka sani ko baka sani ba, wannan mutumin wali ne, ko malami ne ko ba malami ba ne, ko malami ne ko ba malami ba ne. Matuƙar za ka yi arba da bawa, kuna haɗuwa ka ji Allah a zuciyarka, to Allah ne ke gaya ma riƙe shi, wali ne, ko da malami ne ko ba wali ba ne, ka so shi ka bi shi. To waɗannan a wannan na ukun nan, wato dalilinsa shi wannan musahabatul arif billahi, Allah tabaraka wa ta'ala shine ke faɗi: "Wattabi sabila man anaba ilayya, wattabi sabila man anaba ilayya", ka bi tafarkin wanda imai da lamarinsa gare ni. Man anaba ila Allah bi jami'i amalihi wa ahwalihi huwa al-arifu billah. Duk wanda ya mai da lamarinsa ga Allah tabaraka wa ta'ala da maganganunsa da ayyukansa da halayensa, shi dai Allah. Duk inda ka gan shi Allah, duk inda ka gan shi Allah, numfashinsa Allah, maganarsa Allah, motsinsa Allah, halinsa Allah. Allah qul wa zarrul wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali. To wanda ya zama haka shi ake kira al'arifu billahi. Ba tarin ilimi ba ne, ba kuma tarin dukiya ba ne, ba mulki ba ne, ba gata ba ne, ba babban gida ba ne. A ko maguzawa ne suka haifi mutum kuma bai iya karatu ba, Fatiha ya iya da Falaki da Nasi, ya ji tsoron Allah har ta kai in an gan shi za a iya tuna Allah, wannan mutumin wali ne, ko halitta ta yadda ko bata yadda ba, waliyin Allah ne. Amma duk ilimin mutum ka gan shi ka tuna dala ko pound sterling ko ka tuna naman kaji, a malami ne zalla kurum, kar ka ɗauka wani abu ne, shi bai da komai, karatu kawai ya iya. Amma duk mutumin da ka gan shi ka ji Allah a zuciyarka, billahi azimi wali ne wannan mutum. To haka al'amarin yake har a ƙarshe. A jiya Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, saboda tausayin mu ya kawo mana wata hikaya ta wani ɗaya daga cikin bayin Allah wanda ya zo rasuwa, ya tara 'ya'yansa da almajiransa da masoyansa da mabiyansa, ya ce: "Ku zo in muku wasiya, in kun kula da wannan wasiya, ko bayan bani ba za ku halaka ba." Shehu ya ce ga abin da ya gaya musu, abin da ya ce da su: "Usikum bi taqwallahi fi sirri wal alaniya."
Ina muku wasiya, ku ji tsoron Allah ciki da waje, ku ji tsoron Allah a duhu, ku ji tsoron Allah a cikin haske. Wa bi qillatil da'ami, ku karanta yawancin abinci, wa qillatil manami, ku karanta yawancin bacci, wa qillatil kalami, ku karanta yawancin magana. Wa hijranil ma'asi wal atham, sannan ku kauracewa saban Allah da yawan zinubai. Wa tarku shahawati madal ayyam, sannan ku bar yawan biye-biyen sha'awa matakar kwanaki. Wa mujanabati subati suhai min al anam, sannan ku nisanta kanku, ku raba kawunanku daga yin abotaka da wawaye masu kawo gulmace-gulmace da ƙananan maganganu da labaran mutane. Ku karanta yin ma'amala da irin waɗannan wawaye waɗanda in an zauna da su ba su da zance sai labarin 'yan mata, sai labarin 'yan siyasa, sai labarin 'yan ƙwallo, sai labarin hayaniyan gwamnati da sauran maganganu marasa fa'ida ga bawa. Da zama da ma'amala da irin waɗannan wawaye, har muka kawo cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wanda shine shugabanmu, yana faɗi yana cewa: alhamdulillah nashatu dahiran ma qultu fakhran bal naqattu shakiran ma qad jalastu safihan wala ma asab siwafuhu liqaumin ulama. Alhamdulillah, na gode wa Allah, nashatu dahiran, na rayu mai tsarki, ma qultu fakhran, ba ina faɗi ba ne dan alfahari, bal naqattu shakiran, ina faɗi ne dan godiya ga Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ma qaddu jalastu safiyan, tunda nake ban taba zama da wawa ba, ban taba zama da jahili ba, ban taba zama da sakarai ba. Siwa fuhuli qaumin ulama, malaman ma bana zama da tagajan tagajan, sai dai sadaukai bijiman kudubai da su nake zama. Saboda haka idan kana so ka zama wani, ka daina zama da wawayen mutane jahilai masu kawo ƙananan ƙananan maganganu da gulmace gulmace da maganganu da ba su da asali, ba su da tushe. In ka lura mutum jahili ne, wawa, kuma talaka, da ya zo maza karkace ka zaro miƙamar. In zai baka labari ka ce gashi ka zo, ina da uzuri, akwai abubuwa da yawa a gabana, ga wurdai, ga karatu, ga kuma wasu rubuce-rubuce, a je wani lokaci a sake dawowa, gobe ma in ya dawo sake bashi, jibi ma in ya dawo bashi. To da haka da haka, wannan bashin da kake sai ka shiryar da shi, sai ka taimake shi. Amma matuƙar ka buɗe kunnenka, wawa zai fita ya riƙa nemo labarai yana kawowa, in Allah da ba za ka mutu ba sai ka zama wawa cikakke kai ma. Shi yasa aka hana zama da su. Wa bi subati salihin alkirami, sannan kuma ku riƙa yin ƙoƙarin yin abotaka da zama da waliyai salihai masu girma. Wa khairun nasi, ya ce bari in gaya muku fiyayyen mutane, manyan fa'un nasa, shine wanda yake amfanar da mutane. Wato a cikin mutane duka, in kana so ka gane wanda ya fi daraja, shine wanda mutane suka fi yawan amfana da shi, to wannan shine mafi daraja. Wa khairul kalami, mafificin magana, ma qalla wa dalla, shine wanda aka karanta shi kuma ya ba da fa'idar abin da ake nema. Ba ɓata mutane lokaci ba, an gaya musu magana kaɗan, amma duk abin da suke nema na rayuwa da addini da lahira yana cikin wannan magana 'yar kaɗan. Wa'alam, ka sani, annan nafi'a huwa taqwa, cewa abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka shine tsoron Allah. Wal munji huwa al-amalu salihu wal imanu sahih, abin da zai kuɓutar da kai a lahira shine yin aiki mai kyau da kuma imani wanda yake ingantacce. La hasaba wala nasaba, ba matsayi ba, ba kuma dangantaka ba. Jiya mun faɗa cewa matsayinka shine iliminka, dukiyarka, mulkinka, wannan matsayinka ne. Nasabarka shine babanka, kakanka, malaminka, duk da wannan ake alfahari baki ɗaya. Shine ya ce to ba wannan ba ne zai kuɓutar da kai ranar alkiyama. Almunji huwa al'amalu salih wal imanu sahih. Wala yaghurrannakum ash-shaytanu, kada ku bari shaidan ya rude ku har ta kai ga ya halakar da ku, bi kasrati mafakir abaikum wa ajdadikum, da yawan alfahari da iyayenku da kakanninku. Ku sani, fa innal baula asluhu alma'u tayyibu safi, asalin fitsari ruwa ne mai kyau mai tsarki, asalin fitsari, amma da aka sha shiga ciki, da ya tashi fitowa sai ya zama mai zarni mai wari. Saboda haka karkai takama da iyaye ko kakanni, lalle abin da suka sha kamar ruwa ne, amma an kai takama za ka yi fankama, to mutanen gari suna iya baka labari ce mun ji, mun ji, asalin ka ruwa ne, amma yanzu kam kai fitsari ne. Saboda haka wallahu yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fitar da Wato yana fitar da rayayye daga matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga rayayye. Wa jahidu fi sabilihi, ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah, li'ila idinihi, ku yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, domin ku ɗaukaka addini, la'allakum tuflihuna, domin ku samu ku rabauta, tafuzuna, wato ku rabauta. Shine yau kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake gaya mana, Allah tabaraka ta'ala ya ce: innal ladzina kafaru, ku sani cewa waɗannan da suka kafirce kuma suka mutu akan kafircinsu ba su tuba ba, law sabata, da zai tabbata, annalahum ma fil ardi jami'an, cewa waɗanda suka mutu ba su tuba ba, akan kafirci suka mutu, ranar alkiyama da zai tabbata a ce duka arzikin cikin ƙasa baki ɗaya, jami'an wa mislahu, da kwatankwacin sama'ahu, a haɗa tare da shi, a ce duka nasu ne, an ba su kuma, liyaftadu min azabi yawmil qiyamati, domin su fanshi kansu daga azabar ranar alkiyama, ma tuqbila minhum, to ko sun bayar ba za a karɓa musu ba. Saboda haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah tun kafin lahira. Yanzu abin da Allah ya ba mu na arziki, mu ƙoƙari mu taimaki addini da shi, mu taimaki bayan Allah. Domin idan ka mutu, duk abin da ka mallaka na duniya, da za a bi ka da shi kiyama, a ce ga kayanka na duniya duka, ga arzikinka duka an zo maka da shi, amma fa wuta za ka. Allah ya kiyaye. Ka ce wannan dukiya duka da na mallaka, Allah na baka, to ba za ka fanshi kanka ba a wannan rana. Saboda haka ka fanshi kanka tun a duniya, tun kafin a je lahira. Sannan walahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Na'am, yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijin minha wa lahum azabun muqim. Wato Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa su waɗannan kafirai da suka mutu akan kafirci ba su tuba ba, wato da za a ba su duk abin da yake cikin duniyan nan na arziki su fanshi kansu da shi ranar alkiyama, ba za a karɓa ba. Sannan kuma azaba wato mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Yuriduna, za ka gansu, ya tamannauna, wato suna kwaɗayi, an ya kharju minan nari, wato suna kwaɗayin a ce ina ma dai a ce sun fita daga cikin wuta. Wa ma hum bi kharijina minha, amma fa ba za su fita daga cikin wutar ba, ba za su fita ba. Kullama aradu an ya kharju minha uidu fiha, duk lokacin da suke son su fitar daga cikin wutan, suna ƙoƙari, sai a sake danna su a cikin wutan. Walahum azabun muqim, sannan azaba wadda take tabbatacciya madawwamiya ta tabbata a gare su. Idza dakhala ahlun narin nara, idan yan wuta suka shiga wuta, a azana Allahu min zalika.
Amin.
Allah ya kiyashe mu daga shiga wuta.
آمين.
Yandamuna nadamatan la nadamata misliha, wato idan yan wuta suka shiga wuta za su yi nadama, nadama da tun da suke ba su taɓa yin nadama irin ta ba. Wai tamannauna, za su dinga kwaɗayi, suna fata, suna ina ma dai, ina ma dai, an yaftadu min azabillahi bi kulli ma yamlikuna, suna cewa ina ma dai, ina ma dai a ba su dama su fanshi kansu da duk dukiyar da suka mallaka, amma kuma babu dama. Suna cewa ina ma a ba su dama su fanshi kansu da abin da suka mallaka. Wai tamannauna, suna kwaɗayi, suna buri, suna fata, an ya kharju minan nari, ina ma dai a ce za su fita daga cikin wuta. Wa ma hum bi kharijina minha, amma fa babu dama, ba za su fita daga cikin wuta ba. Wasariqu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana gaya mana irin hukuncin da ya dace da ɓarawo namiji da kuma ɓarauniya ta mace. Wato wannan aya tana gaya mana hukuncin da ya gabata ne a can cikin ƙadiyar Umar ibn Ubayriq wadda muka karanta ta tun a cikin Suratul Nisa'i. Wato wannan aya tana cika waccan ce, don dama mun gaya muku cewa wannan Suratul Ma'ida tana cika waɗansu hukunce-hukunce waɗanda muka gaya muku guda shida ɗin nan na hibzul amwal, hibzul ansab, hibzul adyan, hibzul abdan, Da Hibzul Iman da sauransu. Wannan ma'ida tana cika waɗancan ne. To, hikayar da muka kawo tun a cikin Suratul Nisa'i ta wannan mutum Ɗu'matu ɗan Ubaire, wato shine ake so a cika mana ita a nan. Wasariqu, Allah ce kaga ɓarawo namiji, wasariqatu, da kuma ɓarauniya ta mace, faqɗa'u aydiyahuma, idan kun kama su ku yayyanke hannayensu, yaminu kullum minhuma, ku yanke hannun daman kowane ɗaya daga cikinsu, minal ku'i, idan za a yanke, a yanke daga wuyan hannu, daga nan kenan wuyan hannu, in za a yanke hannu a yanke daga wuyan hannu. Wa bayyana sunnatu, amma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta yi bayani annal ladzi yuqda'u fihi rubu dinarin fasa'idan, wato abin da ya kamata a yi in an kama barawo sai a duba abin da ya sata ya kai ɗaya a cikin hudun dinari, shine rubu'in dinari, ɗaya a cikin huɗu na dinari ko kuma abin da ya wuce haka. Wa annahu iza ada, cewa shi idan ya sake maimaita satan da ya yi bayan an yanke masa hannun dama, kuɗi a rijuluhul yusra, to sai a zo a yanke masa kafar hagu kuma. Barawo ne ya sata, sai aka yanke masa hannu, sai ya je ya ƙara, to a yanke kafarsa ta hagu. Idan ya ƙara, a yanke hannunsa na hagu. Idan ya ƙara, a yanke kafarsa ta dama. Abinda ake yi kenan. Min mafsalil qadami, a yanke daga idan sawunsa, summal yadil yusra, sannan in ya ƙara a yanke hannunsa na hagu, summal rijlul yumna, sannan idan ya ƙara a yanke kafarsa ta dama. Wa ba'da zalika yu'azzaru bid-darbi, bayan nan idan ya ƙara a bi shi da duka kawai har a gama da shi. Zikira, an faɗa, an ambata, anna sarika, cewa ɓarawo namiji, wasariƙatu, da ɓarauniya ta mace, hukumuhuma, hukuncin da ya kamata a yi musu, an tuqatta aydiyahuma, shine a yanke hannayensu. Da ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mace, hukuncinsu a yanke hannayensu. Aure da yahudiyun shubhatan alal Islami, wata rana wani bai Yahudi ya kawo rikici cikin addinin Musulunci. Ƙala, abin da ya ce, inna hazal islam, cewa wannan addinin Musulunci ni yana burge ni, ina son shi, amma muɗaribin ya bai iya tsaye da magana guda, sai maganganunsa su dinga karo da juna, haisu ta yadda aujaba 500 dinarin fi diyatil yadi, ya wajabta dinari 100, ya wajabta a ba da dinari 500 a cikin diyar hannu. In aka yanke wa mutum hannu, ka raba mutum da hannunsa, diyar da zaka bashi shine dinari 500. Man kada ya bi insanin, sannan kuma suka dawo suka ce wanda ya yanke hannun mutum, wato ma'ana man kada ya bi insani, wanda ya yanke hannun wani mutum, yudihi 500 dinari, zai bashi dinari 500 ne. Wa insanun saraka rubu dinari, ya saci rubu'in dinari, wato ɗaya a cikin hudun dinari, faƙat kawai, tuqda'u yadahu ma baluhu, tuqda'u yaduhu, wai za a yanke hannunsa, ma baluhu, to menene haka, menene haka, in ji shi ba Yahudan. Mutum ya yanke ma wani hannu, ya ba da diyar dinari 500, ga wani kuma ya je ya saci ɗaya a cikin hudun dinari, shi kuma an ce a yanke masa hannu. Wannan wani irin hukunci kenan? Fa ajabahu Ibnu Hajar, sai Ibnu Hajar al-Asqalani sai ya amsa masa bi anna al-amanata hiya allati agalat al-yada, sai ya ce ai amana ita ta janyo hannun yayi tsada. Amana ta Allah tabaraka ta'ala da ya ba dan adam ita ta janyo komai nashi yake da tsada, saboda haka hannunsa ma yana da tsada. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni na sanya khalifa ta a ban kasa, saboda haka aka yanke hannun khalifan Allah to dinari 500 ne, dinari 500 za a biya, dinari 500 za a ba. Hatta sarat 500 dinari, har saboda tsadar hannun khalifa ya zama ma wato hannunsa an cire sai an biya shi dinari 500. Wal kiyanatu, amma kuma ha'inci, idan khalifa yayi ha'inci shi kuma hiya allati arkhasatha hatta sarat rubu dinarin faqat. Allah ya girmama khalifa, ya darjanta dan adam, ya fifita shi, walaqad karramna bani adama, amma kuma sai ya zo yi sata. Wannan ha'inci ne a matsayinka ne na shugaba kuma kai sata.
To sai Allah tabaraka ta'ala ce to wannan hannu ya wulaƙanta tunda har aka yi ha'inci da shi. Saboda haka wannan satan da yi ko da ɗaya ne a cikin hudun dinari, to abinda za a yi, a yanke wannan hannu kawai, a yanke wannan hannu shine hukuncinsa. Haza hikimatullahi tabaraka wa ta'ala, wannan hukunci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma da yawa 'yan boko da Turawa da Yahudawa suna gani ya za a yi haka, a ce mutum ya yi sata a yanke mai hannu shikenan, ai dama abin da ya sa ya yi satan dama ai talauci ne, to yanzu kuma an ƙara talauci akan talauci, yanzu ta yaya za a yi sana'a? Amma idan aka kai shi prison to a nan sai je ya koyi sana'a. Ƙarya suke yi. Idan aka kai shi prison zai haɗu da manya-manyan ɓarayi ne su koya mai manya-manyan sata. In da sata yake ya haura katanga, sai su koya mai sata na tare hanya. Da ɓarawo ne, amma yanzu daga kai shi prison ya zama ɗan fashi da makami. Saboda haka hikimar Allah tabaraka ta'ala ita ce babbar hikima ta a yanke masa hannu ɗin nan, shine hikima na gaskiya. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce wa ba da bir rajul inda zikru sarakati. Yace ku lura a lokacin da an yi tsallake?
Ajabahu ibn.
A an karanta. Wato Shehu radiyallahu anhu ya ce da mu a Allah tabaraka ta'ala a wurin ɓangaren sata sai ya fara da ambatan sunan namiji, as-sariqu, sannan was-sariqatu, li'anna ar-rajula aqwa ala sarqati min al-mar'a. Abin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya fara ambatan namiji, saboda a wurin sata namiji ya fi mace ƙarfi. Inda za a samu barayi a samu mace a ciki, to za ka samu mace mabiya ce ga namijin, mai bi ce, shi ke ba da umarni. So da namiji ya fi ƙarfi, ya fi wayau, ya fi hikima. So sai Allah tabaraka ta'ala ya fara da ambatan sunan namiji, as-sariqu was-sariqatu, kama ba da bil mar'ati fi zina, kamar yadda a wurin ɓangaren zina kuma sai Allah ya fara da mace a cikin faɗin sa tabaraka ta'ala, az-zaniyatu waz-zani. Kaga a can as-sariqu was-sariqatu, barawo namiji da barauniya ta mace. A wurin zina sai ce az-zaniyatu waz-zani, mazinaciya ta mace sannan mazinaci namiji. Saboda a wurin sata namiji ya fi ƙarfi, amma a wurin zina mace ta fi ƙarfi. Idan za a yi sata, idan babu sa hannun namiji, al'amarin ba zai tafi ba daidai. Idan za a yi zina, idan mace bata yadda ba, to zina ba za ta yi ba. Li'annal mar'atu aqwa ala zina min ar-rajul, domin mace a ɓangaren zina ta fi namiji ƙarfi. Idan za a yi zina to namiji yana dawa shine mai rauni, mace ita ce mai ƙarfi. Har waɗansu ma malamai suna cewa a ɓangaren zina idan namiji ya kamu da ya yi zina, da mace za ta ce bata yadda ba a lokacin sai ya mata sujada, in ba ya hankali ba zai, saboda ƙarfinta a wannan wurin. In lam taqbalil mar'atu la taqul fahishatu abadan, in har mace bata yadda ba namiji ya zina da ita, har abada ba za a yi zina ba. Jaza'an bima kasaba, wannan shine sakamako na ɓarawo namiji da ɓarawo ta mace da ɓarauniya ta mace, wato shine sakamakon abin da suka aikata. Nakalan azaba ce, uqubatan lahuma, uquba ce gare su, min Allah, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu, shi Allah, azizun, mabuwayi ne, galibun ala amrihi, mai rinjaye a bisa lamarinsa, hakimun, wato gwani, fi khalqihi, a cikin halittarsa.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Faman taba min ba'di zulmihi wa asla fa inna Allah yatubu alayhi inna Allah ghafurur rahim. A faman taba, duk wanda ya tuba daga cikinsu, ɓarawan namiji ne ko ɓarauniyar ta mace ce ko mazinaci ne ko mazinaciya, sai suka tuba, ko kuwa ɓarawo ne ko ɓarauniya suka tuba, min ba'di zulmihi, wato duk ɓarawon da ya tuba min ba'di zulmihi, bayan zaluncinsa, Bayan ya zalunci mutane, ya saci kayansu, raja an sarkati, sai ya dawo ya daina sata, wa aslaha amalahu, ya gyara ayyukansa, fa inna Allah, to ka sani cewa Allah ya tubu alaihi, zai karɓi tubansa. Inna Allah, domin shi Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai yawan jin kai. Fit ta'biri bi haza, a cikin fassara wannan, ma taqaddama, zami amfani da abin da ya gabata, fala yasqudu anhu bi taubatihi haqqul adami, wato haƙƙin mutane waɗanda ya saci kayansu ba zai faɗi ba a kansa. Min alqati wa raddil mali, wato na fashi da makami da yayi, da kuma na yanke hannu da kuma da musu da kuɗinsu, shine min alqadi wa raddul mali, ne yanke hannunsa da kuma da musu da kuɗinsu. Misali, barawo ne yayi sata, aka kama shi, sai ce wallahi na tuba, daga yau har in mutu ba zan ƙara sata ba. Sai a ce masha Allah, masha Allah, Allah ya sa barayi su zama irinka, Allah ya gafarta muku, ku yanke hannun shi. Shikenan, sai a yanke hannun shi, wancan kuma kai da Allah, ya riga ya yafe maka. Amma magana wai ayya Allahu akbar, to kun ji ku waɗanda ya saci kayan ku, ya tuba, shikenan bawan Allah je ka, a tsaida masa da haddi, a yanke hannunsa, sannan a rabu da shi, kuma kayan da ya sata na mutane a maida musu da kayansu, wannan tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Na'am, shi ya ce ƙwarai, bayyana ta sunnatu, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi bayani daki daki, dalla dalla, annahu, cewa shi barawo, in afa anhu, idan wanda yayi wasata ya yafe masa, qabla raf'i ila al-imami, kafin a ɗauke shi akan shi wurin alkali, sakada wa alaihi Shafi'i, wato yanke hannu ya faɗa a kansa, yanke hannu ya faɗa a kansa, akan wannan Imamu Shafi'i ya tafi akai. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya sani akwai waɗanda su za su ci a to wai da sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da yake cikinsu duk nawaye ne? Za a ce na Allah ne. To wai shi ɓarawan da ya yi satan shi nawaye? Na Allah ne. Za a ce to ai na Allah ne ya saci kayan Allah, da kayan da mai kayan da wanda ya saci kayan duk nawaye? Na Allah ne kawai. Saboda haka menene na wani magana a yanke hannu? Ai duk ɗaya ne kawai. Sai ya ce alamta alam ya Rasulullahi, ai kafi kowa sani. Wato a nan al-istifhamu littaqariri, istifhamin na tabbatarwa ne. Ai ya Rasulullahi kafi kowa sani, ba ashe baka sani ba, ya Rasulullahi kafi kowa sani, annallaha, cewa Allah, lahu mulku samawati, wato mulki na sammai, wal ardi, da mulki na kasai da abin da yake cikin su na Allah ne tabaraka ta'ala. Saboda haka yu'azzibu man yasha'u, yana azabtar da wanda iga daman ta'azibahu, ya azabtar da shi, wa yaghfiru, kuma yana karɓan tuba ya gafara, liman yasha'u, ga wanda iga dama, al-maghfirata lahu, wato karɓan gafara nashi ne. Wallahu, sani dai cewa shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, wato a bisa komai ya nufa mai iko ne. Wa minhu ta'zibu wal maghfiratu, da azabtarwa da gafartawa, wannan dukansu na Allah ne tabaraka wa ta'ala.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه إن هذا فخذوه وإن لم توتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك. A wannan aya yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, la yuhzinka, kada ka bari waɗan allazina yusari'una fil kufri, waɗanda suke gaggawar fadawa cikin kafirci. Wato ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, la yuhzinka, kada ya bakanta zuciyarka, sun'ul lazina yusari'una fil kufri, wato ayyukan waɗanda suke gaggawan fadawa cikin kafirci, kada ya bata zuciyarka, kada ya bakanta zuciyarka. Ya ƙauna fihi, wato suna fada cikin kafirci bisur'atin, da gaggawa, ay yuzhirunahu, suna bayyanar da shi, idza wajadu fursatan, idan suka samu wata dama, min allazina qalu, daga cikin waɗannan da suke faɗa, min ɗinnan da aka faɗa lil bayani, dan bayani ne, qalu, suna cewa amanna bi afwahihim, wato sun yi imani da bakunan su, bi alsinatin, da harasan su, walam tu'min qulubuhum, amma zuciyoyinsu ba su yi imani ba. Wa humul munafiqun, waɗannan su ne munafikai. Wa min allazina hadu, daga cikin waɗanda suka zama Yahudawa, qaumun, akwai waɗansu jama'a, samma'una lil kazib, waɗanda suke majiya ƙarya ne, allazi iftaratu ahbaruhum, wadda malaman su suke ƙagatta. Wato a cikin Yahuda akwai waɗanda ba su da aiki sai jiye-jiyen ƙarya. Kullum abinda malaman su, fastocin su da fada-fada nasu suka faɗa shi suke ji, ba ruwansu da karanta abinda Allah tabaraka ta'ala ya ce. Sama'a kabulin, kuma ji irin na karɓa. Sama'una, suna ji daga wurinka, liƙaunin, domin su je su faɗa, wato suna jiyowa daga wurinka, liƙaunin, li'ajali ƙaunin, saboda dalilin waɗansu jama'a akharina daban, minal Yahudi, daga Yahudawa, lam ya'tuka, waɗanda ba su zo wurinka ba. Minhum man yati lin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suke zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya akuzul khabara, suna riƙar zance, wai zahabu bihi, su tafi da shi, ilal Yahudi, ya zuwa ga Yahudawa, lam ya'tuka, su waɗancan ba su zo wurinka ba, sai su aiko waɗansu sai su zo wurinka. Wahum alu Khaybara, su ne mutanen Khaybara, zana fihim musanani, wato waɗansu katangaggu, wato masu aure, mace da namiji suna da aure dukansu, sai suka yi zina, fakari hu rajamahuma, sai suka ƙi su jefe su, fa ba su Quraizata, sai suka aiko Quraiza, liyas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, domin su tambayi annabin rahma sallallahu alaihi wasallama, anil hukumi, wai menene hukunci. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, wato suna juya maganar Allah, allazi fit taurati, wadda take cikin Attaura, ka ayatar rajimi, kamar ayar da Allah ya ce in mutum yayi zina a jefe shi, min ba'di mawadi'ihi, daga wurin da aka ajiye shi, sai su ɗauke wannan a wurin, allazi wada'ahu Allahu alaiha, wadda Allah ya ajiye shi a kanta. Yaquluna, sai suke cewa, liman arsaluhum, ga waɗanda suka aiko wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in utitum hazal hukm al muharraf, ay aljilda aftakum bi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wai bayan sun aiko su sai suka ce, amma fa idan kun je, idan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba ku fatawa akan hukuncin nan da muka juya muka canza masa kama, shine bulala kenan, in ya ba ku hukunci akan a yi musu bulala, fa ku zuhu, to ku karɓi wannan hukunci, faqbaluhu, ku yi aiki da shi. Wa in lam tutahu, idan bai ba ku fatawa, bi an aftakum bi khilafihi, wato idan ya ba ku fatawa sabanin wannan irin hukunci da muke yi, fazaru, to ku guje shi, an taqbaluhu, kar ku karɓi wannan hukunci. Wa man yuridillahu fitnatahu, wanda Allah tabaraka ta'ala yayi nufin ya fitinance shi, idlalahu, ya batar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, baka iya masa komai.
Duk wanda Allah ya nufin ya batar da shi, baka iya aikata masa komai, bi daf'iha, baka iya kiyaye shi daga wannan bata da Allah yake nufinsa da ita. Ulaika, kaga su waɗannan Yahudawa, allazina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum, suna daga cikin waɗanda Allah tabaraka ta'ala baya nufin ya tsarkake zuciyoyinsu, min al-kufri, daga kafirci. Lahum fid dunya khizyun, a duniya dai za su haɗu da wato kunyata, zillun, kaskanci, bil fadiyati, ta hanyar kunyata da wulakanta, wal jizyati, kuma za su riƙa ba da haraji. Wato abin da ya faru, Yahudawa shedanu ne, kamar yadda muka dinga kawo kissoshinsu da labaransu. Wato duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta a cikin Attaura, in sun duba suka ga bai dace da su ba, ko kuma suka duba suka ga zuciyarsu ba ta so, sai su ɗauke shi, sai su goge, sai su rubuta nasu. Haka suka dinga yi. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna ɗauke maganan Allah daga inda Allah ya aje maganan, sai su rubuta nasu. Malamansu sai su riƙa ba su fatawoyi daban-daban. To ana nan suna yin wannan, wata rana sai aka dace wani mutum ba Yahudi yana da mata, da wata ba Yahudiya ita ma tana da miji, sai suka yi zina, sai aka kama su, sai labari ya watsu. Sai suka ce, aka ce ai jefe su za a suka ce ba za a jefe su ba, mu a cikin Attaura ba hukuncin jifa ba ne. Shikenan ana ta haya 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 haya. Shikenan sai suka ce Ƙuraiza su je wurin manzo Allah, su da suke Madina, su je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su tambaye shi. Abin da yasa suka tura, wai so suke manzo Allah ya musu sassauci. Sai suka tura suka ce ku je wurin shi ku tambaye shi, amma fa ku lura, idan ya ba ku fatawa da irin abin da muke so na cewa waɗannan mutane a yi musu bulala, to ku karba. Amma idan ya ce a jefe su a kashe su, kar ku karba. Shikenan suka zo suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai waɗannan hukuncin su shine jifa. Suka ce a mu a cikin littafin mu ba jifa ba ne. Manzo Allah ya ce wani littafin ku ba Attaura ba ne? Attaura ni za a ga Attaura, a je a kawo Attaura. Ba ku san littafin da Allah ya saukan min a babu littafin da babu a ciki ba, babu littafin da babu a cikin littafi na Alkur'ani na ma farradna fil kitabi min shay. Saboda aka aje a zo da Attaura. Aka zo da ita, aka sa malamin su Ibnu Suriya yana ta karanta, yana ta karanta. Da ya zo daidai wurin hukuncin ya ga cewa jefewa ne, sai ya danna wurin da hannu, wai zai wa annabi wayo. Yana karanta, yana karanta, ashe akwai Abdullahi dan Salam, shi kuma wato Bayahude ne, musulunta yayi, shi kuma ya haddace Attaura. Yana zaune yana gefe yana kallon su. Yana zuwa wurin sai ya ji ya tsallake, yana kallon sa sai ga danna wurin yayi, sai ya taso ya murɗe hannunsa, ya janya ni, ya ce karanta nan. Yana karanta sai aka ji maganar jifa, sai annabi ya ce to gashi, saboda haka ku je jifa ne. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda law farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi ya amadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.